Na ɗauka 'yan daudu su ne masu lanƙwashe-lanƙwashe, ashe ba haka ba ne. Story time. Mijina muna zaune da shi lafiya lau ba tare da wani matsala ba, babu abun da ya rage ni da shi sai guda ɗaya, wato ta gefen shimfiɗa kenan. Idan kun ga mijina ya neme ni tun da nake amarya, sai dai in ni ne na neme shi. Idan na neme shi ɗin ma sai irin na yi mishi dole na nace. Na rasa me yasa, ina ta tunanin ko me yasa, na yi tambaya aka ce kila yana da ƙarancin sha'awa ne, domin wasu mazan mata ba su cika damun su ba, sai sau ɗaɗɗaya, once in a while. Sai na ɗauki wannan maganan na riƙe akan cewa ai mata ba su damu mijina ba ne. Mijina mutum ne ɗan kasuwa kuma mai aiki da gwamnati, wato irin mutum mai contract ɗin nan. Bai cika zama ba, yau yana can gobe yana nan. Ko ɗanmu da muke da shi yanzu, kawai rabo ne Allah ya sa za mu samu. In ba haka ba idan na biye ma mijina kila ma ba zan haihu ba. Idan na mishi dole muka yi wani abu tare da shi, to sai ya ce na sha magani wanda zai sa ba zan ɗauki ciki ba. Ni dai ba na yadda in sha. Tun yana faɗa da ni har ya haƙura. Maganar saduwa kuwa sai dai na mishi dole kamar yadda na faɗa tun a farko. Kamar yadda kuma na faɗa, bai taɓa ragana da komai ba. Ci, sha, sutura, duk wani abun jin daɗi ina samu, sai wancan fannin ne kawai bana samu. Na yi complain, wasu sai su ce da ni ai dama you can't eat your cake and have it, saboda dama na aure shi gashi mai kuɗi, kuma masu kuɗin nan dai duk waɗannan abubuwan bai cika damun su ba. Ai dama gidan masu kuɗi haka ne, wasu za ku gani akwai komai da komai amma dole akwai abin da ba za ka samu ba. Sai na ji mutane na basar da magana, na ce kila to haka ne don yana da kuɗi ne ba shi da lokacin na mace. Ashe na yi kuskure. Wata rana na yi tafiya na je garinmu bikin ƙanwata. Da na faɗa wa mijina lokacin da zan dawo. Amma kuma da na tafi wannan bikin sai muka samu matsala bayan an gama biki da wani ɗan uwana. Haushin haka ne ya sa na tattara kayana na bi jirgi na dawo gida, tun da dama komai da komai ya riga da ya bani da zan tafi enough. Bayan na dawo gida ban nemi a zo a ɗauke ni ba, na yi Bolt na wuce gida. Isa na gida dai na shiga, bayan mai gadi ya buɗe min ƙofa na kira shi a waya. Sai nake tambayan shi oganka na gida ne? Sai ya ce min eh, yana gida da baƙo ma. Na ce okay. Ni dai na shiga gida tunda na san an ce min akwai mutum a gida amma ban ga kowa ba. Ina shiga dai ban ga kowa a falo ba kuma an ce akwai baƙo. Na yi mamakin baƙon ina yake. Ce ko irin shirmen mai gadin nan ne ya sa kawai ya faɗa min haka. Na shige ciki. Ina haura sama ina jin wani irin abubuwa da ban gane ba. Tsoro ya kama ni amma haka na daure na shiga cikin ɗaki da nake jin inda muryoyin ke fitowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mijina ne tare da baƙon da aka ce wanda ban taɓa sanin shi ba suke aikata abun nan na maza da maza. Ganin su saboda tsabagen ruɗewa ban san sanda na saki ɗan da yake hannuna ba. Faɗuwan yarona da ihunsa shine abin da ya dawo da su hayyacinsu, ya san da cewa na gan shi. Ai kuwa na sunkuci ɗana na fita a gidan da gudu. Dama yarona ya isa yaye. Na kai yaron gidan wata ƙawana aminiyana na bata, na ce mata ta yaye min shi, tafiya zan yi, ba tare da na nuna mata komai ba a fuskana, amma dai gaskiya ni kaɗai na san abin da nake ji a raina. Daga nan na kama hanya na je na kama hotel na zauna. Abun yana ta dawowa mun a rai, ban san ya zan yi ba. Shi kuma mijina yana ta kira na a waya, yana tura min saƙonni akan don Allah na yi haƙuri he can explain, don Allah na yi haƙuri he can explain. Ni dai ban replying kowanne daga ciki ba kuma ban ɗaga kiran shi ba. Yanzu 'yan gidanmu sun fara kira na, ban san ko ya faɗa musu abin da yake faruwa ba ne. Ni dai ban ɗaga kiransu ba. Abin da ya sa kuma ban nufi gida ba, kar ku ce me yasa ban nufi gida ba. Saboda a gaskiya ba ni da evidence ɗin da zan tabbatar ga abin da na gani. Kuma wallahi babu wanda zai ga mijina ya ce shi ɗin ga abin da yake aikatawa ko kuma zai iya aikata irin makamancin wannan abun. Domin mijina wallahi kowa ya san shi kamilallen mutum ne natsatstse. 'Yan uwana ma ba za su taɓa yadda ba, iyayena ma ba za su taɓa saurara na ba. Balle da suka ga yana da kuɗi kuma yana ɗaukan duk wani nauyi da ya taso daga gidanmu. Tunda ko bikin ƙanuwana da aka yi nan, kusan 80% duk wani abun da aka yi na bikin nan shi ne ya ba da kuɗi aka yi. In ka cire wasu abubuwa ƙanana wanda dangi suka kawo duk guduma.
Komai da komai shi ne ya yi a wannan bikin. Don haka wallahi iyayena ba za su saurare ni ba. Yanzu ya fara ce min wallahi idan ban dawo gida ba duk abin da ya min ni na sani. Ƙawata da na kai ɗana gurinta ta yaye kuma ita ma ta kira ni akan cewa mijina ya kira ta ko ina gidanta. Ta ce mishi a'a, yaron ne yake hannunta an yaye shi. Sai ya ce zai zo ya ɗauke shi. A nan ne take tambaya na me ya faru. Amma kuma ba zan iya faɗa mata abin da ya faru ba. Domin gaskiya wannan abun kunya ne kuma abu ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba har in mutu. Don Allah ku bani shawara domin na rasa yanda zan yi. Kar ku manta yanzu ɗana yana hannunsa, don haka dole na je na karɓi ɗana, amma ban san ya zan yi ba. Kuma a message ɗin da ya yi ta turo min shine kar ma in sa maganar saki a raina domin ba zai taɓa saki na ba. Yanzu na gane dalilin da ya sa mijina ya jima bai yi aure ba. Tunda ko da na auri mijina aƙalla ya kai shekara 50 a duniya kuma bai taɓa yin aure ba. An ce kawai jinkirin aure ne, wasu na cewa zan ji daɗi mene mene, amma ga irin abin da na zo na sa kaina. Ni kuwa duk duk yanzu shekara na bai fi 25 ba. Don Allah ku bani shawara, kaina ya ƙulle. Abin da ya sa nake zaune a nan saboda wallahi ban san ya zan yi ba ne, ban san ina zan shiga ba, ban san wa zan faɗa wa damuwana ba. Don Allah ku bani shawara. Shin na koma ne na ci gaba da zaman haƙuri, gaba da zaman haƙuri da abin da na gani, ko kuwa na san yadda zan yi in rabu da shi? Amma wallahi idan na rabu da shi ban san me zan ce da iyayena ba. Kuma ba za su taɓa amincewa da abin da na gani ba. Zan kasance a comment.